Kwana 6 kacal kenan da Saddam Hussein ya zama shugaban ƙasar Iraq. Amma tuni ya tara manyan jigajigan jam'iyyar Ba'ath a wani babban ɗakin taro a cikin babban birnin Bagadaza. Iskar waje tana ƙuna saboda zafin rana wadda ta kai Celsius digiri 40. A ciki kuwa zafin ya fi haka, ba wai saboda yanayin ba, amma saboda tashin hankali. Saddam ya taka matakala zuwa kan dandalin, takardu a hannunsa, yana duba su a hankali da gangan, yayin da ɗakin ya lulluɓa da shiru. Ya sanar da taron: "An gano wani makircin kifar da gwamnati, makirci da nufin hamɓarar da Saddam Hussein, kuma masu wannan mugun tunanin suna nan a cikin ɗakin taron nan." Jama'a suka daskare, ba wanda ya motsa, dukkan fuskokinsu cike da firgici. Sai Saddam ya ɗago kai ya kira wani mutum ya fito daga jama'a. Wani dogo siriri ya fara takawa cikin tsoro. Muhi Abdul Hussein, tsohon sakatare janar na jam'iyyar kuma mamba daga cikin shugabannin Revolutionary Command Council. Wasu 'yan kwanaki kafin a zo nan, ya kalubalanci hawan Saddam kan mulki a fili. Yanzu gashi tsaye a gaban makirfon. Muhi ya fara magana, murya a murɗe. "Ni ne nake bayan wannan shiri, na yi ƙoƙarin jan wasu su jona mini." Babu wanda ke da tabbas a ɗakin akan gaskiyar wannan furucin, inda wata majiya ta ce an tilasta mishi nema. Saddam ya jingina baya, sigari mai kauri a hannunsa, yana sauraro cikin kwanciyar hankali. Da Muhi ya gama, Saddam ya miƙe ya tambaya, "Wani irin hukunci ya dace da waɗannan 'yan cin amanan?" Sai ya ɗan yi shiru. Sai kuma ya ba wa kansa amsa. Babu wata hanya sai takobi. Kawai sai kowa a ɗakin ya fara tafi da ƙarfi. Wa wasu wannan tafin na tsoro ne, na neman tsira. Kowane mutum yana addu'ar kada sunansa ya biyo baya. Sai Saddam ya ce zai fara karanta sunaye ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya ji sunan shi ya tashi, ya maimaita taken jam'iyyar, ya fita daga ɗakin ta ƙofar baya. Ba a gaya musu inda za a kai su ba, amma sun sani. Duk waɗanda aka kira sun yi biyayya cikin shiru.
طاهر أحمد أمين، إسماعيل إبراهيم النجار، بدن.
Amma wani mutum ɗaya ya yi ihu, ya ce, "Ni ban taɓa aikata komai ba." Ko kallon shi Saddam bai yi ba. Cikin nutsuwa ya sake maimaitawa, "Idan na kira sunanka, za ka tashi, ka maimaita taken jam'iyya, sannan ka fita." Sai mutumin ya lumshe kai ya fice. A ƙarshe sunaye 68 aka karanta, waɗanda suka rage an yaba musu da aminci, suka tashi suka yi ta tafi da ƙarfi, wasu ma suka yi kuka da farin ciki. Ko Saddam kansa sai da ya zubar da ƙwalla. Amma a waje, waɗanda aka kira sunayensu duk an ɗora su cikin manyan motoci aka tafi da su gidan yari. A cikin kwanaki kaɗan aka gudanar da shari'a. Mutane 22, ciki har da manyan shugabanni biyar, aka yanke hukuncin kisa. Bayan ganuwar kurkukun, dubban 'yan Iraq sun taru a gangami, suna ɗaga tutoci, suna rera waƙoƙin yabo ga sabon shugaban, suna zagin waɗanda ake tuhuma kuma. Sautin murna ya gauraye da ƙarar bindigogi. Wannan tamkar wasan siyasa ne, tsaftacewa, gargaɗi da nuna ƙarfin iko duka a lokaci guda. Kuma a tarihin Saddam Hussein, wannan ne farkon tafiyar. Bayan shekara guda zai jagoranci Iraq zuwa yaƙi mai tsanani da Iran. Yaƙi da ya ɗauki shekaru 8 ya kuma girgiza Gabas ta Tsakiya. Daga baya zai tura sojojinsa Kuwait, lamarin da ya jawo hankalin manyan ƙasashen duniya. Amma labarin Saddam ba wai yaƙe-yaƙe kaɗai ba ne. Wasu 'yan Iraq suna tuna shi a matsayin wanda ya inganta Bagadaza, ya gina manyan hanyoyi kuma ya faɗaɗa ilimi. Wasu kuma suna tuna shi a matsayin shugaban da ya ƙi amincewa da ƙarfin yammacin duniya, ya yi watsi da takunkumi, ya yi alkawarin gina Iraq babba a yankin. Akwai gaskiya, tatsuniya da kuma farfaganda. Saddam Hussein ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da aka fi jayayya kansu a ƙarni na 20. Kuma abin da ya faru nan a wannan ɗakin a shekara ta 1979 shine kawai farkon labarin.
Ku yi subscribing domin bin hawan Saddam Hussein da gano gaskiya, ƙarya da sirrika da suka yi na mulkinsa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku kalli wannan bidiyon da zai nuna muku yadda ranakun Muammar Gaddafi na ƙarshe a duniya suka kasance.